Tela da nake jin labari?
Kwarai ma kuwa, nan ne shagon Alhaji Tela da ke garin Zuntu.
Alhaji Tela yana sai da atamfofi na mata
da maza domin kece raini.
Ku hanzarta ku zo wannan katafaren shago na Alhaji Tela domin kar a baku labari.
Ga masu tarurruka, bukukuwa ne ko kuma suna ne, walima da sauransu. Idan har kuna buƙatar yadiddika waɗanda yake masu ƙayatarwa ne, kuma kuna buƙatar anko, to ku garzayo ga wannan shago na Alhaji Tela.
Ina ango mai so ya cire aiki ranar bikin shi, ko kuma da shi da budurwan shi su cire aiki domin su kyau.
Za ku iya zuwa nan shagon shi da ke garin Zuntu, daura da masallacin Juma'a na 'yan dariƙa, kuma gidan ɗan malam, kusa da ɗan Ladi mai gyara.
Shagona muna da nau'in yaduka kala daban-daban, tun daga ƙanana zuwa manya, kama tayogo zuwa shadda ɗan abba zuwa atamfa. Muna da atamfa kala nau'i daban-daban kamar Poland, Ingilan da sauransu. Kama ɓangaren shadda muna da kaloli daban-daban tun daga ƙarama zuwa babba, gezina, shanko, majin, duka muna da su a cikin wannan shago.
Dangare tarka shi wani kaya sai amale.
Gaskiya ne Arubaba. Domin neman ƙarin bayani kuna iya samun mu a waɗannan lambobin wayan: 07086673624, ko kuma a lalube mu ta WhatsApp 08092627754. Sai kun zo.
Mutum mai butulci ne da yawa, dan adam abin tsoro mutum.
Mutum mai butulci ne da yawa, dan adam abin tsoro mutum. Mutum mai butulci.
Alhaji Bakanike, ina cikin aiki ne inji sai ya mutu. Na yi ya ɗauko ruwan ya tashi, sai bai ɗauko ruwan ba.
Amma yana tashi ko ba tashi?
Yana tashi.
Motasin ɗinka ne ko ya ɗauko ruwa.
Zai gyari yau?
Sai dai goben Allah kai mu.
Ai alƙawari sai goben.
Na maka alƙawari misalin ƙarfe 8 da safe. Zan gyara maka.
Allah shi kai mu goben.
Amin. Amin.
Mutum
Ku yi alkawar ya saba ma mutum, ku yi ciniki ya cuce ka mutum, kai mai aiki.
Ya gida iyali? Ya rage alhamdulillah.
Injinan siyarwa ne, ɗan Ladi Bakanike.
Kamar na nawa kake so?
Kamar na 10,000.
Gaskiya na 12,000 ne.
Yana ina injin?
Gashi nan, duba shi. Duba shi in ya maka wani kuɗi yanzu yanzu nan.
Kaga ba ma gidan kin sata.
Me za a sa maka? Za a sa maka indin wannan ne. In ya ma kawai da alaika bani abu a wuce kuɗin. A buga a kwasu.
Gaskiya ni ɗan Ladi na 10,000 na ke so, in zai wa a siyan mun da injin nan.
Ya ma 11,000?
In ka yi haƙuri a siyan mun da injin na haka.
Na cire ma 500.
A yi haƙuri.
Ga 10,000.
Dan Allah ya ne gama aikin
Ba za su gaba.
Kuɗi sun kai. Alhaji, yanzu maganar kisa na zuwa an jima sai ka dawo sai sa.
To zan je da ɗauka.
Saboda yanzu aiki ya mun yawa gaskiya.
To amma dan Allah ka kokarta.
Kar ka damu insha Allah.
Zan je.
An jima ka dawo da wuri.
To.
Aikin banza aikin wani. A ce da Ladi Bakanike na siyan mai da mashin mai cikin kuɗi gaga da ya kawo mun abun, bari zan kira shi. Aikin banza ta ma ki shiga wallahi. A ce ya kira mutum a waya ta ki shiga wallahi sai ya ban kuɗin nan. Haka kawai. Bari zan je gurin same shi. A ce kuɗi sama da sati sai maka da mashin ya zama kawai abin ya gagara, aikin banza aikin wasu kawai. Salamu alaikum.
Gaisuwa dai ko? Ma yi gaisuwa.
Ai hankali na tashe ki.
Haba da Allah. Bashi hanji. Salamu alaikum. Ya aiki? Lafiya lau.
Haba Ɗanladi bakanike. Tsawon sati 2 a ce maganan kuɗi, na ga kuɗi abu ya gagara, da Allah wani irin aiki ne haka?
Yanzu fa na ci abinci ina gurin da zo na ba kuɗin, ka ki haƙuri sai da ka biyo ni.
To kuma Allah na tuba.
Saboda Allah. Wai nawa ne kuɗin nan ne wai?
Kuɗin 100,000 ne.
100,000?
100,000 ne.
100,000 baka ce?
Kwarai kuwa.
Raguwan nake maka magana, raguwan kuɗin ka nawa ne?
Eh, ko ma haka ne. Ai ina ce ka manta ne, 10,000 ne.
10,000 ne?
Eh.
A kansu ne kake wannan rawan?
Dole ne yin wannan rawan.
Kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka inda akan kuɗi ne.
Haba. So maganan kuɗi yanzu sun wuce wasa da kake gani. Yanzu tafiya ne inda wancan karan.
Kirga mun nan.
To magana Allah kenan. Magana da bakanike. Magana Allah kenan.
Da Allah ya kwantar da hankali.
Kwantar da hankali ba mutum kuɗi ba, ina magana kwantar hankali.
Kuɗi raba gaddama.
Da saura. Nan ka bani 8,000 kenan.
8,000.
Eh.
Saura 2,000 kenan.
Eh, ƙwarai kuwa. Yawa. Ka san kuɗi da kake ganin su. Wato su ne ƙara magana.
Eh. Kuma duk bala'i ka sai ka bar wasu a duniya.
Wannan rayuwa ne, amma in dai kaga mutum ya ji kuɗi, to ai kai ka san da matsala. Ladi bakanike sun cika.
Sun cika?
Eh.
Sun cika.
Wani sun cika ka dai bin da mu.
Alhamdulillah.
Ladi bakanike. Wani irin gidan wane ne?
Yar gidan Mudi na gangare.
Kai, amma fa yarinyar ta.
Da uwan Mudi.
Eh.
Da babata. Ƴaƴan wa da na ƙani ne.
Shike nan faɗi ya zo da zama.
Da ni a dangin.
Alhamdulillah.
Bashi ka zo kana tare min da hankali.
To kai haƙuri Ɗanladi bakanike.
Amfani na ya zo.
Muna haɗa Ɗanladi bakanike.
Wallahi amfani na ya zo. Za mu garwaye da.
To shike nan sai an jima.
Za mu garwaye da.
Yawa.
Eh, na ji maka wannan.
Rayuwa jama'a ba a taimako. Wallahi dole zan je wajen Alhaji Shehu ne domin ya taimaka min. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ke Ladidi. Ba Shehu. Ai kuma lafiya dai.
Hello.
To ku je gida ku ce na ce a soye kazan nan. Ku ce na ce a soye kazan nan. Yawa. Ya aka yi ne ke ba shi. Ya zafi. Ya lafiya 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 lafiya. Yawa. Wani abin ke gaba da kai kenan. Eh.
Wannan ne dai da aka saba.
Allah gwani.
Shi ne nake so da Allah a taimaka mini da ɗan abin da za a samu a cikin.
Eh, kuma kaga wannan maganar naka haka yake. To Allah Malam Shehu, in ba a taimaka muku a garin nan ba, wa za a taimaka ma? Ai dai ki na ja nan na ga wata hanya ta wuce an ce yar wajen naka ne.
Me rabu?
Eh, kware kuwa. Malam Shehu.
Yar waje na ne mai Me rabu ai ta isa aure.
Kware kuwa. Allah gwani. To dai ai ba komai. Ai ba komai. Ma Shehu, ai dole a taimaka muku. Tashi tsaye, tashi tsaye, tashi tsaye, tashi tsaye mana. A ba tashi tsaye mana. A ai ba damuwa, ba damuwa. Tashi tsaye. Saboda na so a so min kifi kwanaki wajen maman wannan. Yawa, kafin ita ma ce ita ɓangaren kifi ne. To a abin nan.
Haba Alhaji.
A kaka damu, haba.
Wannan abu kamar na maka aiki a gona, Alhaji.
Kaka damu. Da Allah a gaishe da mai ɗakin naka.
4,000 ba.
A kaka damu, haba. A gaishe da mai ɗakin naka. To ya za a yi? Ya za a yi? Kaka ji komai. Yawa, na gode Na gode.
Allah ya saka da alheri. Sai an jima. Yawwa.
Kai, my one, tsakanin da Allah kwana biyu ne kina mun yanda nake so.
Ko baby?
Ki bari kawai. Gaba ɗaya ni fa kina mun irin yanda nake so. Shi yasa fa duk inda nake.
Sai fasa mun kai kake yi a wannan guraren ne.
Ina ko ke ai ke kike fasa mun kai. Ai wato abin da nake gaya muku, kin san menene? An jima ina so na ɗau wanka ne. Akwai wani wajen cila da zamu je. Ina so ki kankaro min
ɗan wanka.
Ina tunanin fa idan mun
Ba nake gani kamar mai ramu ne. Ai koyo akwai cakwakiya. Bari.
Akwai barazana.
Akwai matsala. Ai mai raba mu wallahi sai Allah.
Sa kwanaki wani yaro wai in ke bashi labarin soyayya na, wai yana cewa na haukace.
Hauka? Shine ya haukace.
To bai san yanayin da nake Wato idan na aure ki fa dole ne in kai ki san man kai.
ciki. Soyayya ba wallahi.
Wai na kwana.
Kai? Lafiya kalau kuwa? Wuce nan ki tafi gida. Ba.
Uba.
Haba baba, haba. Baba kuma.
Dakata, kana ji na ko? Ba na son rashin mutunci. Tun da farkon fari ka kiyaya mun ya, domin ko na riga na mata miji. Tun muna shaida juna ni da kai, ba wani abu.
Baba, ni ne take so ba.
To tana son ka, ni kuma ina son wani. Kana son maso wani kenan.
Baba, ta gaya mun ni kai take so ba baba, haba kuma.
Ita ta gaya maka ita kai kaɗai take so? Ai ko za ta ji a jikinta, za ta faɗi min a cikin gida. Kada in ƙara ganin ka a ƙofar gidana.
Ba da Allah ka yi haƙuri. Saboda Allah, ni dama na san wannan abu ita ta ja mun masifan nan. Bara ka gani, na san inda zan yi da wannan abu. Ina zaman lafiya na? Haba, saboda Allah da Annabi, na gwaran kai.
Malam Tanko, ina za ka da katifa haka kana ta so?
Malam Iliya, ina cikin bala'i. Wai saboda Allah da siyan katifan nan kwata-kwata wata 3, ka duba yadda ta yi? Ina kwance na kasa bacci. Jiya kwana na yi ban yi bacci ba. Shi yasa gari na wayewa in ce wannan katifa zan je in yadda ita ne a babbake ta kawai. Gwara in sai tabarma na dinga kwanciya. Na gaji da asaran kuɗi, Malam Iliya. Na gaji. Ba zan iya ba.
Malam Tanko, ba ka da labarin Hajiya Talatu Ali Yarima mai sai da gadaje Zuntu?
Malam Iliyasu.
Ina jin ka, Malam Tanko.
Ina da labarinta, amma gajin haƙuri da gaggawa ya sa ni na je na yi sayayya a hannun 'yan walawala.
Sha kuruminka, mai da katifan zo in nuna maka kamfanin Hajiya Talatu mai sai da gadaje da katifu Zuntu.
To ai ba sai na je na mayar ba, Malam Iliyasu. Wannan katifa dama ai yarwa zan yi. Me zan yi da ita? Ai kawai mu tafi kawai.
Aka yi zo.
Kawai ba.
Ai Malam Tanko.
Malam Iliya.
Malam Tanko.
Dama haka gurin nan yake?
Kwarai kuwa, Hajiya Talatu tana sai da gadaje da katifu na zamani.
Bata tsaya a nan ba, Hajiya Talatu tana sai da kujeru, sif, santa tebur, lokoki.
Bangaren kayan sawa, Hajiya Talatu suna na sanyi da hijabai da sauransu.
Mu ma Fulani ba a bar mu a baya ba. Enen Fulɓe mi fooɗa ra'ayi meɗen da ɗo jooɗolle ɗe Hajiya Talatu sorata, sif, jooɗolle, daarolle, komai da komai ko en soodata nder sauƙi, nana a enti mota a yahi gariri ɓadaaki ba.
Hajiya Talatu tana da zakakuran ma'aikata wanda suka dukufa ba dare ba rana cikin aiki.
Sunana Halima Yusuf daga garin Zaria. Duk sanda mamanmu za ta canza kayan ɗaki sai ta garzayo gurin Hajiya Talatu mai gadaje. Sunana Maryam Yusuf daga garin Gusau. Nakan yi farin ciki a duk lokacin da mamanmu ta siyo min rigar sanyi ko hijabi a wajen Hajiya Talatu.
Kai, abin ya ishe ni. Sai da na je Dubai na ka siyo kujeru da katifu da sauransu, kawai na zo gida a ce mu ai ga Hajiya Talatu tana saidawa. Ina zuwa ma sai na ga ai maƙeranta ne masu ƙera. Kai, abin ya ƙona min rai. Amma in zan sai na ƴaƴana ko na ƴan uwana duka za mu rungumo mu zo wannan kamfani na Hajiya Talatu domin mu ketare ni a gaban ƴan uwa da abokan arziki gaba ɗaya.
Kamfanin Hajiya Talatu ko a Dubai iyaka kenan wajen ƙere-ƙere iri daban-daban.
Idan ko haka ne, al'umma kuma za ku garzayo wannan kamfani na Hajiya Talatu domin kwasan naku garaɓasa.
Za ku iya samun kamfanin Hajiya Talatu a lungu gab da makarantar 'yan ɗari a garin Zuntu. Sai kun zo siya, muna jira.
Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan lambobi. Sai kun zo.
Sai kun zo.
Sai kun zo.